Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu ya zauna zaman fadanci a fadarsa, inda wato dukkanin hakimai ga sunan sun zo suna wato karɓar, wato suna gaisuwa kuma suna yin mubaya'a a wannan guri. Kamar yadda nake gani, akwai hakimai waɗanda suka zo yin mubaya'a daga masarautar Gaya da masarautar Rano da masarautar Karaye da kuma wato masarautar Bichi, wato dukkan waɗannan masarautu kenan da aka rushe. Dukkan waɗannan masarautu da aka rushe, hakimansu daga ciki sun zo domin yin mubaya'a. Kamar yadda na ga akwai wani hakimi daga wato kamar yadda kuke gani, mai martaba sarki ya zauna a karagarsa, gashi nan ya zauna a kan karagarsa, kuma ana ta shirya mutane domin su fita su ba da guri a wannan lokaci da ake mubaya. To yanzu kamar yadda kuke gani, ana fitar da jama'a, kuma sarki zai gani da manyan wato hakimai na wannan masarauta ta Kano mai albarka. Wannan shine abin da yake faruwa a halin yanzu a wannan lokaci.
Ana za a gana ne da waziri ba a
To yanzu kusan wato hakimai sun fito, yanzu za su shiga domin su yi gaisuwa, kuma kamar yadda muka shaida muku akwai mobile. To yanzu can kamar yadda kuke gani daga cikin fada, mai martaba sarki ne shi kadai yake zaune, a wato wazirin Kano suke gani na sirri kenan tare da wazirin Kano a daidai wannan lokaci. Kuma wato ga fadawa nan duka sun zauna suna waje. Wannan gani ne na sirri ake yi tsakanin mai martaba sarki.
An yi ƙasa kukan kura ku ganin tsarin.
To gani ne na sirri ake yi tsakanin martaba sarki a fada da kuma wato wazirin Kano. Shine abin da yake faruwa yanzu a fadar nan ta Ƙofar Kudu da take waje. Ga mai ta fara nan da jama'a su kuma suna ta buga bindiga a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda kuka gani, ga mai martaba sarki ya zauna bisa karagarsa, kuma suna gani da wato wazirin Kano a daidai wannan lokaci kamar yadda kuke gani.
Ƙara ma lafiya, ƙara ma lafiya, ƙara ma lafiya. Ƙara lafiya. Ya kuma garinmu zama lafiya.
Jikan Ibrahim Jamu. Jikan Ibrahim Jamu. Allah ya sarki Alhaji.
To kamar yadda dai kuke gani, mai martaba sarki yana zaune a fadarsa, kuma gashi nan yana sanye da wato takalmin jimina a kafarsa, ga tagwayen masu nan a ƙasa, kuma suna gani na sirri ne da wato Wazirin Kano a wannan fada ta Ƙofar Kudu da take waje, wanda kuma dukkanin hakimai sun zo daga masarautu daban-daban waɗanda aka rusa, inda suka yi mubaya'a suka kuma miƙa wuya ga mai martaba sarki Malam Muhammad Sanusi na biyu, wanda hakan yake alamta cewar mai martaba sarki ya zauna daram a matsayin sarkin Kano, wanda dukkanin hakiman tunda sun yi mubaya'a. Daga cikin hakiman akwai wato hakimin Bunkure wanda ya zo daga masarautar Rano, akwai hakimin Rogo da ya zo daga masarautar Karaye waɗanda aka rusa waɗannan masarautu, da sauran hakimai da ba zan iya kiyaye sunayensu ba, wanda suka fito daga waɗannan masarautu guda huɗu da aka rushe, kuma suka zo wannan fada suka yi kwanta, suka yi gaisuwa, suka kuma yi mubaya'a, suka miƙa wuya ga mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Har yanzu dai mai martaba sarki yana yin gani na sirri ne tsakaninsa da wato a mai girma Wazirin Kano a wannan fada ta Ƙofar. To yanzu kamar yadda kuke gani, an gama gani da Wazirin Kano. Ga Wazirin Kano nan ya faɗi ya kwanta yana gaisuwa. To yanzu dai mai martaba sarki yana karɓar gaisuwa ne a daidai wannan lokaci kamar yadda kuke gani.
Nan ma idan ka yi swimming.
Garba, amfani nake da wayan nan, ka bari zan kira ka.
Shekara ta nan tare da shi ko da yawa ce.
Manyan kai ne suka fara.
Da su bannan jin gashi ana ba haka ba. A ba ba.
To har yanzu dai mai martaba sarki yana yin gani na sirri da wasu
Gaskiya kana da ƙoƙarin.
Zama daram dam.
Fuskar ka nake.
Okay, ya ce mu dan yi.
To kamar yadda dai kuke gani, mai martaba sarki Malam Muhammad Sanusi na biyu yana ci gaba da gani na sirri tare da wato hakimai jigajigai, manyan hakimai na wannan masarauta ta Kano mai albarka. Kuma kamar yadda muka shaida muku, mai martaba sarki ya zauna a fadar Ƙofar Kudu, fadar waje. Yanzu ga mai girma Shamakin Kano nan Yana magana da mai martaba sarki kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci a wannan karaga. To yanzu an nemi zagi wanda za su To, mai martaba sarki ya tashi daga yanzu mai martaba ya tashi daga karagarsa, gashi nan ana rufe ƙofofin wannan fada kamar yadda kuke.